To, za mu tsaya nan, amma dai abinda mun ka saba yi shine isharori, musamman duk yadda mun ka je wani wuri sai mu dawo gida. Kuna fahimta? Saboda ni, saboda doka da gida ta farawa. Mun sha ishara ga abubuwan da suke faruwa musamman na matsalolin tsaro tsakani da Allah, tsakani da Allah. Akwai matsaloli arewacin Najeriya. Jama'a fa na sha faɗa muku, ina ce muku wurare da dama a Katsina sun zama kawan makabarta. Wurare da dama Zamfara sun zama kawan makabarta. Wurare da dama Sokoto sun zama kawan makabarta. Wannan magana haka take. Saboda wallahi ana na ana kashin mutane, kuma gwamnatin Najeriya ta kasa yin komi. Gwamnoni su ma sun kasa yin komi, abubuwa suna nan suna lalacewa. Yanzu ku ɗauki misali, ba jihar Sokoto muke ba, to ku ɗauki misali da Sabon Birni. Sabon Birni ana nan ana kama mutane ana cinikin su kamar dabbobi, kuma wallahi duk wani wanda yake ƙarƙashin gwamnatin Sokoto ya san da wannan abin, amma babu wani abu da an kai. Gwamnatin da ta gabata, gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal, akwai waɗanda jigajigai na cikin gwamnatin Sokoto. Wannan lokacin muna jin maganganunsu gidajen rediyo suna ta ƙalubalantar gwamnati ga harkar tsaro. Ina suke yanzu? Suna nan, ku ce an ruhe musu baki. To Sabon Birni tsakani da Allah abubuwan sun girma. Yanzu ku dibi garin Ɗan Tudu, kowa ya san irin yadda sun ka shahara da harkokinsu na noma da harkokinsu na kasuwanci. Haka an ka zo an ka ɗauke mutum 43 a wannan garin. Kuna fahimta? An ka ɗauke su shi kenan, kuma haka garin Tsamaye mutum 15 an ka ɗauke, an haka shi mutum uku cikinsu. Irin waɗannan suna nan suna da mutane sama da mutum fiye da 100 Sabon Birni ɗai, amma kuma ina mataimakin gwamna ɗan ina na? Ɗan Sabon Birni na baka tunkarar gwamna ka faɗa mai al'umma ka suna cikin matsala. Ya yi shiru, mista ya yi shiru. Tsakani da Allah wannan ba daidai ba ne, ya kamata a ji tsoron Allah a faɗi cewa halin da ake ciki. Yanzu ku diba don yan ta'adda su gwadi babu gwamnati Sokoto ha, haka sun ka ɗauki sarkin Gobir, har yanzu sarkin Gobir na can suna gana mai azaba. Suna can sun, muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Waɗanda sun ka ɗarme musu gindi nan cikin birni, matsala ko da akwai waɗanda addaji suna ɗaukan mutane, wasu annawa in sun ɗauki mutum to da wannan cikin gari aka ciniki. Kuma wallahi gwamna ya sani, kuma mukarraban gwamna duk waɗanda ya kamata su sani sun sani, suna nan cikin birni, amma an yi shiru an ƙyale. Muna roƙon Allah duk wanda ya sa wannan al'umma cikin bakin ciki, Allah ka sa ya cikin bakin ciki. Muna roƙon Allah ya kawo mu mutanen gabacin sauƙi. Muna roƙon Allah ya kawo mutanen Zamfara sauƙi. Muna roƙon Allah ya kawo mutanen Katsina sauƙi. Abinda ka faruwa na ta'addanci arewacin Najeriya, ya Allah muna roƙon ka kai muna magani. Amma fa ya ku al'umma, mu ma sai mun tashi tsaye, sai mun yi abin da ya kamata a yi. Abin da 'yan siyasa kai zo su raba muku 'yan kuɗin da la yusmin wa la yughni min ju'in, ku ɗora kuwa kuna waɗin sewa ne. Shi Allah ya san abin da a cikin zukatanku, Allah ya san wanin nan azzalumi na, amma ku koma kuna yabo nai. Wannan yabon da kuka yi mai wallahi ranar alkiyama sai Allah ya tsashe ka ya ce ka faɗi cewa wani mutumin kirki na, wani yayi kaza, zo yi bayani. Don Allah ya kamata ka lalata lahira ka don gyaran duniyar wani. Abu na biyu, sai kira ga gwamnan jihar Sokoto. Tsakani da Allah, yara kun san abin da ya faru, yara ma'aikatan lafiya. Kuna fahimta? Musamman waɗanda gwamnati ta yi alkawari cewa za a gyara, za a yi musu kaza, mun ɗauka da gaske gwamna kai. Tsakani da Allah suna nan an ƙyale su wa alhallu ɗaya suka yi. Kuna fahimta? Musamman ƙarƙashin Primary Health Care Agency akwai ma'aikatan lahiya, yara matasa gwaraza, waɗanda muna tsammanin mai girma gwamna ya tausaya musu, abin ya zama harkar banza. Suna nan an hita batun su, manya na nan ma ɗiyan su ɗaya suka ɗauka suna sawa. Kuma wallahi mai girma gwamna ya sani, don akwai wasu waɗanda ka cewa mai yiwa mai girma gwamna babu abin da bai sani ba, shi ɗaya ka abubuwa ne. Ko muna roƙon Allah duk wanda yawa al'ummar jihar Sokoto Allah kai mai hakan. Amma wai ni abin mamaki, wai sai ku yi mamaki, wai shin Sokoto tsaro aka magana ko harkar ilimi ko harkar lahiya ko walfiya, babu wani abu wanda ka motsawa. Gwamna shi ɗaya sai wasu ɗaya ɗaya ku su ɗaya ka motsawa tsakanin su. Abinda nika son ku lura fa, wa jagoran gwamnatin, wa jagoran ba Alu Magatakarda jagoran gwamnatin ba, bai gina university, state university ba. To abin bakin ciki, in dai kana dan jihar Sokoto ka zo ka ga state university, wallahi sai kayi hawaye saboda bakin a ce wai jami'a ta a jihar Sokoto ta koma haka, sai kayi bakin ciki. Yanzu don Allah Amadu bai ji kunya ba. A ce makarantar da Alu Magatakarda ya gina tana cikin tarihin Alu Sokoto. In zaka kawo tarihi ne a jihar Sokoto, State University tana ciki. To zo ka gani wai State University wai tana ruwa. Tsakani da Allah ɗalibai cikin bakin ciki, malamai cikin bakin ciki, ba su da abin da za su yi. A ce wai azuzuwa na State University, Ahmadu ya kasa gyara State University wadda Alu ya gina, Ya kaga tsammani da wanda 'yan adawa sun ka gina? An ji kunya ko ba a ji kunya ba? Saboda haka Ahmadu, ka ji tsoron Allah. Halin da ake ciki fa, mallamai wajen Sokoto ƙyale kana sun kai. Kila saboda suna jin tsoron kaka kai su gidan yari ko a'a sun barka da Allah. Su Murtala Bello wallahi doga idanunka za su yi. Aminu Waziri Tambuwal da waɗanda sun kuma don Allah babu abin kunya. Yau dai komi adawa ka kasan gwamnatin Alu Magatakarda lokacin da ya gwamnati kowa ya san cewa gwargwado ya sakan ma mutane ne dama sun wadatu. Tsakanin ku da Allah haka ta faru ko bata faru ba? Haka lokacin gwamna Bafarawa komi kiyayya ka kowa dai ya san abin da tsakanin mu da Bafarawa. To tsakani da Allah yayi ayyuka ko bai yi ba? Yayi ayyuka jihar Sokoto ko bai yi ba? Alu Magatakarda yayi ayyuka ko bai yi ba? To muna kalubalantar mutanen Aminu Waziri Tambuwal da mutanen Ahmadu su zo su faɗa mana ayyukan da sun kai. Su zo su faɗa, babu abin da sun kai in ba sata ba. Wallahi Ahmadu bai ganin girman kowa in ba kuɗi ba. Wannan magana ina faɗin ta ina maimaita don ana nan ana ta tsegumi ana ta maganganu a ɗaukan mai. To wani mataki za ku ɗaukan Murtala Bello? Kwanan baya kun je ya tura yara ne, wai yara ne za su wa Murtala Bello radi. To kila kwamishina ya beda bai samu ba shi yasa ya kasu. To wani kwamishina ma ka samu abin da Murtala Bello ka samu? Ku bari in ba ku misali. Shi yanzu da yara ne sun ka gano shi ɗaya ka sata ce, kusa abin da sun ka yi, rumbu na gwamnati sun ka buɗe sun haƙa shi kaya. Mai muhawara ya kai Murtala Bello kotu. Dukkanin ku in kuna son ku gano mukarraban gwamna sun kwashi kaya, kowa ya zo suka CID. Min suka ce mubahara ba dogo mai rodu ba, to sun ko barayin rodu. Kuma wallahi manyan mukarraban gwamnati waɗanda ba ku tsammani su a ciki yanzu haka rodu yana nan yana nan yana nan suka CID. Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Min kai suka sata? Macin rayuwa bala'i, kai ka san wallahi da ganin babba yayi sata ka san macin rayuwa na. Ya mace su ta kowace hanya sai sun ka ce to mu zo mu buɗe rumbun gwamnati. Kuma wallahi abin da zai ba ku mamaki da bakin lambatu har abin da ya kasa suna cikin wannan bala'i. Sai an ka ce to shi lambatu yana da immunity bai kamuwa, ba yana kamuwa wurin Allah ba, Allah sai ya kama shi. Mu muna roƙon Allah, Allah ka gyara mana gwamnatin jihar Sokoto. Amma mutane suna kuka da kai Ahmadu, saƙon Murtala Bello kenan. Wallahi magana wai a ce ma ana tare da kai, mutanen Sokoto suna kuka da kai, ƴan siyasa suna kuka da kai, ƴan kasuwa suna kuka da kai, ƴan kwangila suna kuka da kai. To ballantana mutanen ƙauye, na faɗa ma wallahi in babu security ka zo gabacin Sokoto kashi za su baka. Saboda haka abin da muke cewa mutanen gabacin Sokoto ku yi hankuri ku bar ma Allah, lokaci na zuwa. Ya zo ya yi muku rantsuwa da Allah in kuɗin jihar Sokoto na karewa ga tsaro sai dai su kare. Tsakaninku da Allah ya kashe kuɗi ga harkar tsaro? Bai ma damu da harkar tsaro ba. Yan bijilanci da an ka ɗauko faɗa ma ya kama yi da su. Gabacin Sokoto ba a ɗauko yan bijilanci da Borno ba. To faɗa ya kama yi da su. Kuma abin da nika ce muku, kun san na taɓa tahowa nan ne faɗa muku nace tsakanin gwamnatin jihar Sokoto da sanatan gabacin Sokoto akwai saɓani ko babu? Nace akwai saɓani, faɗa akai. Sun ka zo sun kai mai wuru-wuru ya hito ya ce a babu saɓani nan wurin gaban faɗa muku ba. Nace muku wallahi sai kun gane su rana. Kun gane su rana ko ba ku gane su ba? Wallahi duk wanda ya rungumi ƙarya sai yayi kunya. Don haka mu abin da muka cewa mutanen jihar Sokoto ko daga kowa sama ku yi mai hisabi. Babu wani ɗan APC, babu wani ɗan PDP, ku daga kowa sama. Duk wanda bai taimaki addini ba, bai taimaki mutanen ku ba, to kada ku jefa mai ƙuri'a ko shi awwa. Kuma ba yi ma masallatai ya hanti a taimakon addini ba, tsakaninku da Allah ka yi ma masallatai ya hanti, masu masallatai ba su iya sallah. Ku je ku bincika ku jiya duk abin da kuka ji ana cewa ana ba masallatai ya tallafi ana kaza, babu ho ƙauyuka North and South na dan shi nika cewa Ahmadu kamata ya tsaya takarar. Bai cancanta ya tsaya gwamna ba, saboda North and South ɗaya shi ka ima. Kuma wallahi bari in faɗa muku, in dai North and South in ka waiwaya ka ga mutum 1000 bayan ka, to ka ɗauka baka tare da kowa. Wala ka samu mutum 10 kawai ya ka samu mutum 1000 North and South, saboda nan muna hucci ya yanke saka. Wanda ka san an wa annabi wala su Abdullahi bin Ubay bin Salul sai da an ka zo hilin daga sun ka jaye haka waɗanda wala baka tare da kowa. Saboda haka Ahmadu ranar da ta faɗi da sai ta riga ka faɗo. Amma muna roƙon Allah ya sa ka gyara. Allah ya sa ka gyara mu arabanka suna cikin bala'i. Kuma waɗannan kaya da sun ka ɗiba ka sani farawa ta wallahi sun ga kai ka ɗiba kayanka ka kwashe kuɗi ka yi Abuja. Yanzu sakamakon saƙon da gwamnatin tarayya ta kawo gane, akwai wanda ya ga inda an karaba kowace jiha arewacin Najeriya an ba ta tirela 20 ta zo ta raba, wanda mun ce ba tirela 20 muka magana ba, gobawa ya mai da tallafin mai fetur shi muka buƙata. Gwamnoni sun kai shiru. Yanzu tsakaninku da Allah waƙa tuwa ya ce an kawo waɗanda kuɗi jihar Sokoto, waƙa tuwa ya ce an kai waɗanda kuɗi Zamfara, waƙa tuwa ya ce an kai waɗanda kuɗi Katsina, waƙa zuwa ya ce an kai su Neja. To ina gwamnonin? Saboda haka ka ji gwamnonin sun yi shiru kamar mi Kamar an aiki bako garin su, babu labarin komi, saboda manya-manyan kuɗi na nan sun taskace ƙarƙashin ƙasa. Dukkanin su abin da suka ni wallahi 2027. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda ka harin 2027 ya taushe wuyan talakawa da nufi yayi amfani da kuɗi. Ya Allah, muna roƙonka ka tasai. Ya Allah, ka sa musu faɗan mulki, ka hana musu mulki. Ya Allah, ka jarabe su da son mulki, ka hana musu mulki. Ya Allah, muna roƙonka ka bar su da lahiyar su. 2027 mutum na gani a kai shi sararin samaniya a kasai don girman don darajar Alƙur'ani. Akwai wata magana? Saboda haka mai girma gwamna, ma'aikatan lahiya na jihar Sokoto, Murtala Bello ya faɗa musu su yi sujuda su faɗa ma Allah. Allah, wada mai girma gwamna yawa yaran ga Allah ka yi mai hakan. Wada duk yawa yaran ga Allah ka yi mai hakan. Ya Allah, in ya sa su bakin ciki, Allah ka sa ranar bakin ciki ne ta farko ke. Ya Allah, in ya faranta musu rayuwa, Allah ka faranta mai rayuwa. Allah, wada duk gwamnan Sokoto yawa mutanen Sabon Birni, Allah ka yi mai haka. Yawa mutanen Isa, Allah ka yi mai haka. Yawa mutanen Raba, Allah ka yi mai haka. Ya Allah, ka san suna cikin wani hali, Allah ka yi musu mahita. Akwai magana? Saboda haka wallahi in kuna da wani makirci ku kullo, Murtala Bello dai bai barin zaga. Wallahi kun sani, wallahi babu wani abu da nika bai gari. Wallahi inda buƙatar kaina akwai da Sakkwato da Zamfara ko not ni tura, wallahi ana yi ma abin da nace ayi ma. Wallahi duk wanga abin da kuka gani yau, in nace ina son ganin Ahmadu, ban minti 30 ban gane shi ba, kuma duk buƙatar da nake ina yi, amma wallahi ba ita buƙata. Ina buƙatar Murtala Bello, maganar tsaro mun ka tallata gwamna Ahmadu da shi, maganar tsaro mun ka tallata gwamnan Zamfara da shi, maganar tsaro mun ka tallata duk wani da mun ka tallata. Wallahi duk mai son ya ga cewa an samu zaman lafiya da Murtala Bello, kashi komi ya yi ma 'yan gudun hijira abin da ya dace, ya yi wani abu ga harkar tsaro ya gani. Wallahi za mu taho mu yi mai addu'a, mu ce Allah ya taimake shi, Allah ya ƙarfafa shi. Wallahi in baka yi wannan ba, in ka hi karin kumallo girma, za mu tsone ma idanu, saboda ba mu yi komi gare ka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.